Ina cikin nazari sai na yi karo da wannan addu'a wanda a baya na taɓa bayar da ita, mutane da dama sun yi ta kirana suna min godiya. Wa'innan addu'o'i guda biyu ba su da tsayi, ɗaya ayan Alƙur'ani ne, ɗaya kuma addu'a ne. Kuma tabbas wannan addu'a suna cikin masu wato addu'o'i da suke da tasiri, suna cikin addu'a da ina da tabbacin al'umma za su amfana da shi, shi yasa na yi wannan bidiyo. Da haka kai ma ɗan uwa da kake kallon wannan bidiyo, ka daure ka yi sharing wannan bidiyo, ka mana comment saboda ya sa bidiyon ya je viral, sannan kai mana like. Wato addu'an nan addu'a ce da ya shafi neman kariya da waraka daga maita. Wato duk wani wanda yake tunanin matsalan da yake fama da ita na rashin lafiya ko na lalacewan kasuwanci ko na rashin samun aiki ko rashin samun mijin aure, yana da alaƙa da abin da ake kira ain, wato maita ko kambun baka, to ya yi wannan addu'a ɗin zai taimaka masa. Kamar yadda ya zo, zan karanta mana yadda addu'an ya zo a ruwaya. Ya zo ne, an ruwaito wannan hadisin daga Imam Hassan, wato Imam Hassan shi ya ruwaito wannan addu'a ko mu ce ayan Alƙur'ani, ya kuma faɗi matsayinta. An Hassan inna dawa'ul isabatil bil'ain, wato addu'a da za ka yi idan kana jin maita a cutan da kake fama da ita ko matsalan da kake fama da ita ko wani abu tana da alaƙa da maita ko kambun baka, sai ya ce ga addu'an kamar haka. Shine ka karanta wannan ayan Alƙur'ani ɗin da ke cikin suratul Nun, suratul Qalam, aya guda biyu na ƙarshe. Ayoyin ga su kamar haka, zan karanta saboda ya ma mutane sauƙi wajen idan sun duba Alƙur'ani su ga ayoyin. Wa in yakadu allazina kafaru liyazliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Wato wannan addu'a, wannan ayan Alƙur'ani ɗin ita ne wanda ake zato maita ya kama shi zai riƙa karantawa da niyyan ya lalata wannan maitan ko kambun baka. Sannan ana tofawa a ruwa ana sha, ana tofawa a ruwa ana wankewa a kai, duk akan maita ɗin. Sannan ana rubuta ayoyin nan ƙafa 7, a nemi tafarnuwa a barbaɗa a riƙa sha shi da sassafe kafin a ci komai tsawon kwana 7, yana maganin maita. Wannan kenan dangane da wato addu'a ta hirs. Shi ma wannan addu'a yana cikin ruwayoyi na Ahlul Baiti alaihimus salatu wassalam, wato iyalan gidan manzo, jikokin manzon Allah, iyalansa, kamar yadda aka ruwaito shine idan mutum na neman Allah ya kare shi, kariya ce mai ƙarfi, ga addu'an da zai riƙa karantawa kullum, aƙalla ko bayan kowane sallah ko kuma ya riƙa karantawa da safe da yamma. Zan karanta addu'an kuma zan ajiye mana wannan addu'a ɗin. Allahumma inni as'aluka bi makanika wa maqa'idi izzika wa sukani samawatika wa anbiya'ika wa rusulika an tastajib li faqad haqani min amri usran. Allahumma inni as'aluka an tusalli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa an taj'ali min usri yusran. Wannan ita ce addu'an da za ka riƙa karanta domin samun kariya da tsari daga dukkan sharri, musamman sharrukan nan da muka ambata, maita, hassada, wato sihiri da sauransu. Saboda haka waɗannan addu'o'in ko ba komai dai jin tushen su ka san addu'o'i ne masu ƙarfi, saboda waɗanda suka ruwaito su, kuma ayoyin Alƙur'ani dama tana da tasiri ba kaɗan ba akan ire-iren waɗannan matsaloli. Ina fatan al'umma za su amfana. Kar ku manta ku yi mana comment, ku yi sharing wannan bidiyo, domin ina da tabbacin wannan suna cikin addu'o'i masu tasiri da idan aka ba jama'a za su manta. Ku ci gaba da bibiyan wannan channel mai albarka, wannan kafa mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services da muke kawo muku abubuwa da suka shafi lafiyan ku, magungunan gargajiya, addu'o'i mujarrabai. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.